Da warhaka. A yau zan nuna yadda ba za a iya sace ma Facebook ba ta hanyar amfani da number ka. Wannan ba wata hanya ba ce, a wani wuri ne za ka je a cikin Facebook account naka ka saka number ka, wanda ko da wani ya je login za a yi ma text, ka yi sauri ka maza ka canza password naka domin ka tsirar da kanka daga wannan hacking da za a yi ma. Amma kafin mu je a cikin shirin, da Allah ina so ku danna mana subscribe da like da share akan wannan channel mai suna Hamid Tech TV. Mun gode, mu je a cikin shirin. Yanzu da farko mutum zai zo a cikin Facebook nashi, gashi ga nawa anan na zo. Yanzu zan jira shi ya buɗe, gashi nan ya buɗe. To idan ya zo ya kawo ka wannan fuska, za ka zo ka danna wa'annan mulatsai guda uku, ga su anan. Idan ka latsa su zai buɗe ma a wannan wuri, zai kawo ka. Za ka zo ka shiga a nan wurin setting. Kana shiga nan wurin setting, in ka duba za ka ga ga zaɓuka nan barkatai. To gashi nan, sai ka zo a nan inda aka sa security and login. Gashi nan inda aka rubuta change your password and take other action to add more security to your account. Gashi nan za ka shiga. Kana shiga sai ka jira shi buɗe. To yana buɗewa, ga zaɓuka nan ya nuno ma daban-daban daban-daban. Gashi nan. To gashi nan a nan inda aka rubuta "Get alert about unrecognized login", ma'ana za su sanar da kai ko da wani ƙoƙarin shiga ya login a account ɗinka, za a sanar da kai. To anan za ka saka number ka, gashi nan, sai ka latsa anan zai buɗe. To gashi nan ga rubutu nan sun rubuto: "If you get an alert from unfamiliar location or browser, you'll be able to reset your password and secure your account." Gashi nan za ka zo, gashi nan zaɓi guda biyu in kun kula. Gashi nan zaɓi guda biyu: add email address, add phone number. To yanzu ni zan sa number ta. Yanzu gashi nan ya buɗe. To gashi nan in kun kula, gashi nan ya rubuto man code ɗin Najeriya. Gashi nan, sai in saka number ta. Yanzu gashi nan zan sa number ta. Gashi nan, enter mobile phone number. Gashi nan yanzu, gashi nan zan zo in saka, gashi nan 081, gashi nan, gashi nan. To gashi nan yanzu enter the code sent by text message to wannan number 081. Gashi dai nan, to confirm this number and use it to receive login alert. Code can be sometimes take a few minutes to arrive by text message. Mun ji an turo man code. Yanzu gashi nan in saka anan don in confirming. Kuma gashi nan an kace code sometime suna ɗora wani lokaci, suna ɗan ɗaukar lokaci ba su zo ba. Gashi nan. To yanzu bari mu je, bari in yi minimize in je in gani ko sun zo. To yanzu gashi ni ga nawa nan an turo min, bari in copy ɗinsu. Yanzu gashi nan na yi copy ɗinsu. Yanzu gashi bari in shigo. To yanzu gashi nan. To gashi nan yanzu sai in yi confirm. Yanzu sai in jira shi ya buɗe. Gashi nan. To gashi nan, text message login alert on. You have added the phone number. Ga number nan, we will use it to send you an alert whenever we see a login from unfamiliar location or browser. We get the option to reset your password and secure account. You can also use this number to login, but it's not to be shown on your profile. Gashi nan idan kai wannan, babu wanda isa ya sace ma account. Ko da mutum ya ƙoƙarin yin hacking ɗinka, da zarar yana logana shi, za a sanar da kai cewa ana ƙoƙarin a sace ma account. Kai kuma daga nan za ka maza ka ɗauki action, kamar ka canza password kawai, shi kenan, sai dai gaba za ta yi ba. Ƙarshen bidiyon mu kenan. Mun gode, ku kasance da mu bidiyo na gaba. Mun gode, sai anjima.